Kamar yadda nakan kawo su gaba ɗaya. Mahimman dai su ne niyya, niyya ko kabbarar harama, tsayuwa domin kabbarar harama, Fatiha, tsayuwa domin karanta Fatiha, ruku'u, ɗagowa daga ruku'u, sujjada, ɗagowa daga sujjada, zaman tayya gwargwadon yadda za a ce assalamu alaikum, 10 kenan. Na 11 assalamu alaikum ɗin. Guda nawa ya rage? Na guda uku. Akwai itidalu, shine daidaiton alƙibla, haka ne ko? Akwai ɗumanina, haka ne ko? Akwai asakina ɗin ma, an fahimta ko? Kaga huɗu kenan. In kaga dama kuma zaka iya cewa dukhulul waqt ɗin, an gane ko? Zaka iya cewa tsuhuru. To amma dai mahimman dai su ne guda 11 nan, an gane ko? Idan an kiyaye su, to in ka zo yin sallah, duk lokacin da ka motsa ka dinga hararo wannan farilla ne, wannan farilla ne, zai taimaka ma wajen riƙewa. Mala ya ce tambihu, faɗakarwa, law qara'a sirran, da zai karanta a ɓoye, fi mahalli jaharin, a wajen da ake bayyanawa, kamar me? Kamar sallar magariba da isha, haka ne? To mutum ya zo karantawa sai ya yi shi a ɓoye, au jaharan, ko kuma ya yi shi a bayyane, fi mahallin sirri, amma a wajen bayyanawa, amdan, da gangan, au sahawan, ko da rafkanuwa, al'ayata wal ayataini, aya ɗaya ko aya biyu, la shay alaihi, ba komai a wajensa. Da Allah ku kiyaye wannan, yana da mahimmanci, wanda da yawa wasu da zarar sun rage wani abu kawai shikenan sai su buga kabali ko ba'adi. Da za ka zo karantawa sai ka ce alhamdulillah
rabbil alamin, sai aka ce subhanallahi, to ba za ka yi kabali ba, ba za ka yi ba'adi ba. An ji? Dan Allah, mafi yawanci idan aka zo da an zo ana ce, an ce alhamdulillah, aka ce subhanallahi, shikenan sai ya shiru. Ana gamawa me zai yi? Sai ya maka musu kabali. An fahimta? Kuskure ne. Duk wanda ya zo karatu, ana jina da kyau, sai ya rage wajen bayyanawa, sai ya bayyana a mahallin ɓoyewa, sai da ya karanta aya ɗaya ko aya biyu, wala shay'a alai. An ji? Amma fa ayoyin ba zungura zungura ba. An fahimta ko? Ko kuma a wajen ɓoyewa ne sai ya bayyana aya ɗaya ko aya biyu, to shi ma ba zai ƙabali ba, ba zai ba'ada ba. Wannan yana tabbatar da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ya zo yana karatu, sahabban manzon Allah suka ce sallah ta azhar ce ko la'asar, muna fahimtar Fatiha yake, sannan kuma muna gane surar da yake karantawa, yana bayyanar da aya ɗaya zuwa aya biyu yadda za a gane wacce yake karantawa. An kiyaye? To yana yin kabali ko ba'adi? Ina fata an gane. Duk abin da kaji sun faɗa akwai hujja ƙaƙƙarfa da yasa suka faɗe ta. An fahimta ko? Ɗaiɗaikun gurare ne wanda hadisai bai zo musu ba kuma suke ijtihadi a gurin. An gane? Wanda za mu karanta ya ake yin ijtihadin. Wata zakara qabala wa amma idza qara'a aksara min ayataini, amma in ya karanta sama da aya biyu, wata zakkara, ya tuna, qabala wad'i yadayhi ala rukubatayhi, kafin ya ɗora hannunsa akan gwiwoyinsa, a ada ummul qur'ani was sura, ya dawo da karanta Fatiha da sura. An ji? Wa in tazakkara ba'da wad'i yadayhi, idan ya tuna bayan ya ɗora hannunsa ala rukubataihi, akan gwiwoyinsa, la yarji'u, ba zai dawo ba, li'anna aqdar raka'a.
Domin ƙulla raka'a, inda Ibn al-Qasim, a wajen ɗan Qasim, bi raf'in ra'asi, da ɗago kai ne, minar ruku'i, daga ruku'u, illa fi masaila minha, sai a cikin mas'aloli daga gare ta. An ji, an ji wannan Ibn al-Qasim, ina yawan maimaita shi, idan muka zo muna yawan maimaitawa. Mai kuɗi ne, ɗan sarauta ne. A da an ce wannan ɗan sarauta ne, za a ga yana da me, ai masu hali ne ko? To yana saboda halin da yake da shi, yana da ƙarfi. To sai zama na matarsa sai ta zama ba ta da, in yayi abu sai ta ce da shi ainihin dadai dadai. Wato abin da take nufi, da ba dan da ba dan ba, ga kuɗi amma ba ilimi. An fahimta ko? Ko yanzu ne ka samu mai kuɗi, mai ɓarayin kuɗi amma bai da kuɗi, ai za ka ta cewa sori, haka ne ko? Saboda haka sai ya gaji. Wata rana sai ya zaunar da ita, ya ce da ita, "Wai menene ne?" Sai ta ce, "Baka da ilimi, jahili ne kai, typical." Sai ce da ita, "To yanzu zaki iya bari na, zaki iya jira na na je na ilimi?" Ta ce za ta jira shi. Ita na tafi wajen malami, lokacin Imam Malik na da rai. To an masa nisa da yawa, ana fahimta ko? An masa nisa da yawa, amma kuma yana da, ashe tun a da waɗannan suna da amfani. Kai, Allah ya ba mu abe waɗannan. Ko sufaye da ko gaba sa ba ruwansu da ita, sun fi ƙarfinta ne. Duk sufin da bai fi ƙarfinta ba ya da shaura, amma da ya fi ƙarfinta sai ga banza da ita, sai dai ta kyautarta. Saboda haka ya zo wajen Imam Malik. In Imam Malik ya zo ya zauna, masallaci cika aiki fam, kuma bai isa ya zo inda Imam Malik yake ba saboda manyan ɗalibai. Shikenan sai ya koma can ƙofa ya zauna, ƙofar gidan malam ma ya je ya zauna. Idan ko malam ya zo zai shiga, yu za a zo za a bambake, sai malam ya shiga, to sannan sai a tarwatse. Kaga dai ba damar da zai gan shi. To da kuɗi a jikinsa. Shikenan sai ce sai ya zauna. Idan an tafi za a yi awo wanda za a sai abinci na gidan malam ko cefane, in za a je a yi cefane, kamar misali za a kashe naira 200, sai ce a maida mata da kuɗin, ga 500 a je a yiwu. Imami ya zo ya yarɓi miya kullum haka. Ita kuma mata ba ta taɓa ba wa Imam Malik wannan kuɗin da ake cewa a dawo da shi ba, sai ta ajiye. Wata rana Imamu sai ya ce, "Ta yau babu ko sisi, ya za a yi?" Ta ce, "A wannan almajirin da yake cewa a yi kaza, ai kuɗin nan ajiye su nake, tunda na ji kai kuma baka magana ba, kawai na ci gaba da ajiye su." Sai ta ɗauko kuɗi sun yawa, aka je aka yi cefane, aka yi ce, "Wannan wane ne?" Sai ce a nemo masa shi. Ya ce da yar aikin da take zuwa cefana, a je a kira masa shi. Aka je aka kira masa shi, ya zo ya kalle shi. Ka san wanda yake rarrafan kafet tumbuɗin madara, ai ba sai an gaya ma ba, da ka kalle shi. Ya ce da shi, "Kai ne kake saya?" Ya ce, "Eh." "Daga ina kake?" Ya ce, "Ai daga gari kaza, ni ɗan sarki wane ne." "To me ya kawo ka?" Ya ce, "Matata ce ta ce da ni jahili, na zo na yi ilimi." Ya ce, "To shi kenan, yanzu gashi an ma nisa da yawa, kuma yanzu ba za ka iya zuwa inda nake ba, amma zo, idan Allah ya kai mu gobe zan yi tambaya." Duka makarantar ba wanda ya santa.
Tunda shine baharin, sai ya faɗa dai sannan wani ya sani. Ba kamar yanzu da malamai suka wadata ba ko ina, an gane ko? Zai ga gari guda malami ɗaya ne a wannan lokacin. Sai masa ya gaya masa wasu abubuwa, ya ce duk gurin ba wanda ya sani sai kai yanzu da na gaya ma. Tambaya kaza zan yi, ansar ta kaza. Tambaya kaza, ansar ta kaza. Tambaya kaza, ansar ta kaza. Shikenan. Imam ya zo karatu, an zo an zauna, yana cikin karatu sai ya tsaya, sai ya ce, "Menene kaza?" Sai guri ya tsit. Shi kuma yana daga dokin ƙofa, sai ya dinga ɗaga hannu. Sai ya haka, ya ce, "Na ga kamar wancan wani can yana ɗaga hannu." Sai aka ɗauko shi gaba ɗaya, aka kawo shi gaban imami. Sai ce, "Kace ka san ta ansar?" Ya ce, "Eh." "To me ansar?" Ai abu kaza kaza ne, ai abu kaza kaza ne, ai abu kaza kaza ne. Shikenan. Ya ce, "Eh, haka ne." Kawai ci gaba da karatu. Ko a aji ne da Allah, wanda ake baya magana ya yi shiru, ranar da aka zo wani abu ya tsarge ta, sai ga nan da nan yayi abokai ko. To shi ma manya sai suka buɗa mar da ya ƙaraso mana, sun saba ma guri. Haka ne ko? To saboda haka ya samu karatu, ya zo ya gogayya, tunda abin da suke ci shi ba shi yake ci ba. Idan yana buƙatar kuɗi, akwai fadawa da suke strolling, zai yi aike ce kuɗi sun kusa ƙarewa, zuwa za a yi a duntsuwa sake kawo masa. An fahimta ko? Nan da nan sai ya samu karatun da suka dinga gogayya da manyan ɗaliban su, irin su Ibn Hisham, ya ce kaza, a ce Ibn al-Qasim ma ya ce kaza. Yanzu talaka ya ce zai yi karatu, mai kuɗi ya ce zai yi karatu, kai ka san ba sa'anka ba ne. Haka ne ko? Kai ka san ba sa'anka ba ne. Saboda haka haka ya samu. Allah ka azurta mu. Irin wannan ne Shehu Ibrahim ya yi ‘ya'yansa gaba ɗaya waɗanda yake tare da su. In ka ga ɗansa ya fito, to ya haddace Alƙur'ani. A hadda kawai, sai ka haddace Alƙur'ani to sannan ka shigo cikin jama'a. Saboda haka haka ake. Saboda haka kana da kuɗi baka matsa 'ya'yanka sun yi karatu ba, ai ka yi asara, wallahi asara ce. Na'am, an gane ko? Ibn al-Qasim shi kuma ya ce bi raf'ir ra'asi, da ɗago kai, minar ruku'i, daga ruku'u. Aka ce idan aka yi ruku'u, an fahimta, ana yin ruku'u, to wannan raka'a ta shige ka. Ibn al-Qasim ya ce a'a, bata shige ka ba, sai an ɗago. Saboda haka gaba ɗaya mafi yawanci akan wannan magana tasa ake. Haka ne ko? Idan ka zo sallah ka riski ruku'u, to ka riski raka'a. Haka ne ko? Wani ma bai taɓa sanin cewa akwai waɗanda suka tafi akan cewa sai an ɗago ba, in aka yi bai ba. An fahimta ko? To kana yin karatu ne kullum kana gano jahilcinka a baya. Illa fi masaila minha hazihi, sai a cikin mas'aloli daga gare ta wannan. Fa inna aqdaha, haqiqa qullata, bi wad'i yadayhi, da ɗora hannu, ala rukubataihi, akan guyoyi. Qala ba'dhum, shashin su suka ce, law taraka al-jahara amidan, da zai bar bayyana karatu da gangan, faƙila, aka ce, yastaghfirullah ta'ala, ya nemi gafarar Allah Maɗaukakin sarki, wala shay alaihi, ba komai gare shi. Wakila, aka ce, tubtulu salatuhu, sallarsa ta ɓaci, li'anna hadha, domin hakan da i gangantawa da i, min tahawunu sunani, yana daga wulaƙanta sunna, kama ya tahawanu fil farizati, kamar yadda ake wulakantawa da farilla. Alkhamisatu, na biyar, kullu takbira, dukkan kabarbari, sunnatun, sunna ce, ma ada takbiratul ihram, sai dai banda kabarar harama. Me yasa banda kabarar harama? Yawwa, domin ita wannan ce.
As-sadisatu, na shida, ila tasi'a, zuwa na tara, aljulusul awwal, zama na farko, fi ma fihi julusani, cikin abin da zama biyu ke cikinsa. Wa tashahhudul, wanne kenan? Na aka ce abin da zama biyu, wato zama biyu ke cikinsa, zama ɗaya ne amma zama biyu ke cikinsa.
Da zaman sa da tahiya da kuma sallama.
Shine, an gane? Wa tashahhudul awwal wa thani bi lafzil waridi fihi, da lafazin wato wuridi da yake gangarowa a cikinsa. Wa huwa, shine attahiyatu lillah, azzakiyatu lillah, at-tayyibatu salawatu lillah, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan tahiya shine kyawawan gaisuwa sun tabbata ga Allah, tsarkaka gaisuwa sun tabbata ga Allah, daɗaɗan salloli sun tabbata ga Allah, assalamu alaika, aminci ya tabbata gare ka. Mu a matafiyar mu, manzan Allah yana nan da ransa da lafiyarsa, kawai ya faku ne ga barinmu. Wannan shine matafiyar mu tafi sabilillahi. Ba fa na ce lalle sai wani ya yarda ba, an gane ko? Ko ka yarda ko kada, Allah ya sa ka yarda, kai ta matsewa. Mu mun yarda manzan Allah ko yanzu kaje kace assalamu alaika ya rasulullah, zai dawo ma da ansa. To wai wannan gurin in dai ba sallah ake ba, baban gida, in dai ba sallah ake ba, ana rasa shi da jama'a. To kenan in ka ce maza Allah sa sallama, ai yayi wafati, kamar yadda suke gani, kamar yadda kake mutuwa haka suke kawo annabi, haka ne ko? To wannan sallamar da in an yi zai ansa, to lokacin da aka gama sallama sai a sake zarara, in wani ya sake sallama sai a sake dawo da shi. Sai dai ka je kai tunani. An fahimta ko? Yana nan daram. An fahimta ko? Kuma in ka ce assalamu alaika ya Rasulallah, ba sai ka ce da shi wane ba ne kai, ya san wane ne, dan wane daga waje kaza. Malamai, in ana maganar annabi, waya kwakwalenku suke kallo ne? In an ce annabi, ya kuke jin annabi ne? Kawai ana jinsa kamar wani mutum ne mai kima, mai daraja a unguwa ko a gari ko a ƙasa, ko haka wasu suke gani ko? To in an ce mala'ika, ya kake kalla? To in dai ba Allah ka ce ba, wallahi ƙwaƙwalwarka ba ta isa ta gano alƙadarin annabi ba, kowaye kai. Kuma ba ku ji abin da mai ashafa ya ce ba? Dirwa, kun san wata tsuntsuwa dirwa? Akwai wata tsuntsuwa da ake ce mata dirwa. Ita wannan dirwar idan ta yi haka da idanunta, in ta yi haka, ruwa na sha tafiya ta kwana 40 tana iya hango shi. Idan ta tafi, ta yi tafiya daga nan zuwa tafiyar kwana 40 kuma, idan ta tashi dawowa, in ta ga dama, inda ta sassaka ƙafafuwanta ba inda za ta yi mistake. To amma in aka yi maganar annabi, ko ka kai wannan, to billahi lazi in ka shiga fagen ka gane wani abu na annabi, wallahi sai ka ɓace. Ɓacewa za ka yi ɓat, saboda daji ne bai da iyaka. Idan ka ɗau nan ka tafi, sai ga ka kasa ganewa. Sai ka yi kamar ka gane, sai ga ashe baka gane ba. Sai ka taho nan, sai ka yi kamar ka gane, sai ga ban gane ba. Su wane ne suke iya gane mutum ne? Ba matansa ba? Ba matan ba ko? To su ba su gane ba. In an fito su waye? Ba almajiransa ba, sahabbai, su ma ba su gane ba. Wanda ya gane shi shine Allah wanda ya halicce shi, sallallahu alaihi wasallam.
Abin da yasa na kawo wannan maganar, wannan lamiri ne ka ɗin nan, lamiri ne na mukhadabi wanda ga ka gashi. Idan ka ce attahiyatu lillah, azzakiyatu lillah, at-tayyibatu salawatu lillah, to kalmar da zaka ce assalamu alaika. An gane ko? Saboda ba ga'ibi ba ne. Wanda yake ba da shi kake magana ba, ga'ibi, shine aka ce assalamu alaihi. Akwai wasu littafai da na gani wasu suna ta ƙoƙarin su canja wannan, su ba su yadda ba sai an ka yadda cewa manzon Allah baya nan. An fahimta ko? Saboda haka sai dai su ta yi. Wato wani haske ne na musamman, in babu kai kawai babu kai. Allah kawai wanda ya ra'ayi ya ga dama yake sakawa. Ka ga girman manzon Allah, ka ga a shigar da kai wani abu, wani ɓangare na alƙadarin manzon Allah, yadda za ka ɓace a nan. Yanzu nan ba a masallaci muke ba. Yanzu wanda bai taɓa shigowa masallaci ba sai ya ce ƙarya ne, masallacin nan bai fi layi biyu ba. In ka kalle shi sai ya gan shi yana watakila yana ɗan tsotse-tsotse, za ka gaya ma wani abu. Amma in ka ga alamun cewa mai hankali ne, sai ka ce a ai yana da sahu da yawa, sawunsa alal aƙalli sai kai tara. Haka ne ko? To shi na annabi, al'amura na annabi ba a iya iyakance su a ce iya kaza, ba zai yiwu ba. An fahimta? Ashhadu, na shaida, Allah ilaha illallah, babu abin bautawa da gaskiya da cancanta sai Allah, wahdahu, shi kadai, la sharika la, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Al'ashira, na 10, as-salatu ala nabi, salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama, fi tashahhud al-akhiri, a tahiyyar ƙarshe, wa hiya Allahumma salli ala Muhammadin. To a nan malamai sun yi ittifaki cewa idan aka zo tahiyya to wannan salati za a yi. An gane ko? Ba a sa wani salati, wannan ake sawa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Alhadiyata ashara, na 11, qawlu sami Allahu liman hamida, faɗin sami Allahu liman hamida lil imami wal fazzi. Liman ya ce sami Allahu liman hamida, wanda yake sallah shi kadai, wannan sunna ce. An gane? Asaniyatu ashara, na 12, wa thalisata ashara, da na 13, arraddu alal imami, shine juyowa a bisa liman, warraddu ala man yasayihi, da juyowa a bisa hagunsa. Ai na faɗi yadda ake yi ko? Fiƙihi, in za a yi sallama, ka san mafi yawanci abin da aka fi in za a yi sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, haka ake ko? To idan za a yi sallama a fiƙihu, liman ya ce, liman haka zai ce assalamu alaikum, wannan ita ce farilla. An gane? Kai kuma mamu, kuna kallon kaina dai ko? Mamu sai ka ce assalamu alaikum. An gane? Ka ce assalamu alaikum. An gani? Assalamu alaikum. Eh, an gani? To duk wanda ya ga kaya haka ya san tabbas faƙihi ne kai. An gani? Assalamu alaikum. Duka rigimar sallamar, duk lokacin da liman ya ce assalamu alaikum, ko ya ƙara ko bai ƙara ba, farilla an gama da ita. An gane? Kai kuma idan ka ce assalamu, wani yana da yana assalamu alaikum rahmatullah, assalamu alaikum, da ka ci kwaikwaye shi ka ce wannan sallama da kai me zai me ba zai bambance ma ba. Wallahi wani bai sani ba, kawai yana assalamu alaikum, assalamu alaikum. To ƙwaya ɗayan nan ita ce assalamu alaikum. Kuma yaya ake yi idan kai kaɗai kake sallah? In ka tashi za ka yi sallah, Ka zo yin sallah, sallama, in ka ce assalamu alaikum, shikenan, yayi. In kuma ka ƙara, ba ma a ƙarawa, cewa suka in za ka ƙara sai in akwai wani ana. Ba haka ba ne? Haka ne ko? An kiyaye? Alhamdulillah. Sai mu tsaya iya nan. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya amfana mu. Abinda muka yi kuskure kuma, Allah ya yafe mana. Inda mai tambaya sai yi. Na'am.